إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 26 ko ga daidai. Ya jikin ne ko? Subhanallah. Na'am. Muna ne dai cikin tafsirin Nasiru Sa'adi rahimahullahu ta'ala, Suratul Ahzab, aya kuwa ta 35. Innal muslimina wal muslimati, lallai musulmai maza da mata wanda sun yi imani da aikace-aikacen nan na bayyane, shaidawa ba abin bautan gaske sai Allah, zuwa yin sallah har ƙarshe hajji, ayyukan nan na gababuwa. Wal mu'minina wal mu'minati, da muminai maza da mata wanda sun yi imani da Allah da manzannin Allah da mala'ikun Allah da littafan Allah da lahira da ƙaddara. Walƙanitina walƙanitati, haka masu ɗa'a maza da mata. Tunda haka ake tafiya a ayyuka duka ɗaya ne, annabi ne daban, kaga nan an ware nashi, ga wanda yake beshe shi kaɗai, ga wanda bai ke ya haɗa da mutane, ga wanda, amma wa'annan gaba ɗaya a yi musu raɗa ɗaya. Wasadiqina wasadiqati, haka masu gaskiya maza da mata.
Wasabirina wasabirati, haka masu haƙuri, sun yi haƙuri akan bin Allah, sun yi haƙuri akan barin saɓawa Allah, kuma sun yi haƙuri akan matsayin da Allah ya ɗora su a kai. Dole yana daga cikin kana cikin matsatsi, to matsatsin da kake ciki idan ka je ka duba Allah ya ɗora ka a kai, sai ka rungumi ƙaddara. Ya yi wanda ya kamata kai ɗan ƙanƙu daga Allah, sai dai fa ka mayarwa da Allah lamari sai ran da ya warware. To don haka ya kai biyar ne ko shida ne, to la mahalata sai ke ce ba ne ɗazu na ce shida ba. Da abun na tafi abun na ƙara zamowa zamewa yake, kaman biyu biyu aka ɗiba. A ɗabi an yi ƙirgi bai ce kai a dawo da ɗaya. To ballantana a lokacin da za ka irin wannan haƙuri, in haƙuri shi haƙurin bin Allah, lokacin da za a gama aikin za ka je to ai ya zama daɗi a bashi mana. Mu a bar mana shi, mu da za a bashi ai da ba haka ba ce shi. To mai aikin yake ya isa haka. Ba dama ku je ko in aka ƙara an yi bidiya. Da ba da ka sai ce a ƙara mana koda da wata ɗaya. Masu so suna iya ƙarawa. To a haka haƙuri. Wasabirat wal khashi'ina, da masu khushu'i, masu da'a ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wal khashi'ati, da maza haka. Wal mutasaddiqina, haka masu sadaka. Masu sadaka maza da mata. Sai ta sadaka halitta ce, Allah ne kan yi halicci mutum mai sadaka. Wani shi sai dai ce shi da Allah sa yana da shi da ya bayar. Mai cewa wanda yake da kaɗan bai ba da kaɗan ba, to ko Allah ya ba shi mai yawa ba zai bayar ba. Wanda zai bayar daban yake, tun abun na ɗan kaɗan ya ɗauka yake fincinawa, har Allah ya kai shi abun da yawa, har ta kai a je a roƙe shi. Ya yi haƙuri, ya riƙe nan wurin ɗai, yana yi sai ga ina nan ina tafiya, yana nan ina tafiya, Allah na buɗa masa, Allah ma kullum ko menene kai za ka ƙaddara shi, tsoron Allah sai ka ƙaƙara shi, haƙuri sai ka sabbara, sai Allah ya sabbara ka. To haka nan sadaka wal mutasaddiqat. Wani da ya tara mutum muna lokacin muna farko farko masallacin mai ce kai Allah ya wadata ni malam in zo in yi masallacin nan daga farko har ƙarshe. Na ce ko ka yi kuɗi ba za ka yi ko ƙarshen ko farkon ba ka yi. Inda kana cikin masu yi da ka ɗauki wani abu ka bayar. Amma yanzu baka da cikin masu yi. Yace kakkai min mummunan fata, ya ce a'a gaskiya na gaya maka ba fata na ma ba. Gai a haka yadda kake a haka alama da take nunawa baka da rabo. Inda kana da rabo yanzu aka ce da a ce maka gobe za ka mutu, ai za ka ɗan ɗabi ɗan wani ka ce to ga wannan, ko kuwa baka yi imani ba. Ɗayan bi imma baka yadda akwai Allahn da za a mutu ibada sakayya ba, wa imma bai kai baka da rabo. Ka san gaskiya ne, Allah gaskiya ne, in ya mutu zai ba da sakayya, wanda ya aikata masa za a biya shi, amma kai baka da rabo. Duk dukiyar da ke aljihunka da karauniya da ke can gida da menene da kake zirga zirga ka je gari kaza ka dawo gari kaza, dilala ba ka da rabuwa lahira. Sai dai in Allah ya juyo da kai daga baya ka shiga cikin hadisi nan, la ya'malu bi amali ahli nari hatta ma yakunu bainaha. Sai dai in irin wannan wurin zaka shiga. Wasa'imina, haka masu azumi maza da mata. Wal hafizina furujahum, hakan waɗanda suka tsaya suka tsare farjunansu maza da mata. Wadhakirin Allah, da masu ambaton Allah wanda ba sa gajiya, la yafturu, ba sa tsinkewa, kathiran. Wadhakirati, da mata masu ambaton Allah da wayannan duka gaba ɗayan aka tara su masu wa'annan siffofin, a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima.
Ba a fara da kirgawa ba, sau nawa ne? Ya zama suka takwas kuna goma. To wanne aka cire a ciki? Me takwas wanne ka cire za ku biyo ta can? Yau. Eh? Eh? Ban ji ba? Duka suna ciki. A to wai to wai na goman kace takwas. Dole kaga dai wanda ya kirgo takwas za a samu ɗaya hau kai. Me takwas da goma ba sa zama daidai. Kai ne da aiki. To saboda haka dan a wannan goman sai ka daidai yanzu goma goma waye mai goma banda za mu haɗa mai kirgi mai abin jahilai. Wanda suka fi yawa. Sauran mutum biyu suka ce goma, duk sauran 'yan kallo su goma da su aka yi ba. Ko? To wanne ne ya fi, da mai takwas da mai goma da ɗan kallo? A ɗan kallo shi ne koma baya. Shi bai da rai. Don wannan in ana katun ai ba wani ake ba, ba duka ake bana ba. In aka wurgon tambaya kowa da kowa na ciki. Don ka duba duka ayyuka ne. Za a sake tace su a cikin yadda malam zai bayani, sai ka gani ka sa kanka a ciki, a ina kake a nan. Inda a yi abin nan a ina kake, kaga nan musulmai ka ce na ciki. An yi a biyu musulunci a ɗauko wajen ɓangaren tauhidi shi ma kana ciki. Tsakaninka da manzon Allah tukuna ma ka san manzon Allah? Na'am, na san shi, a Makka yake, gashi gashi. To haƙƙin da i waje ba kanka wajen manzon Allah ba. Wajen nawa ka sani, nawa ka sauƙi? Kaga za ta koma ciki. Na farkon nan sai ya ce a bashi ka a tona, ni musulmi ne kawai, a bashi haka. A dawo ɗayan muminai. To nan gwajin imani, in ka ɗauko rukunan imani ne, imani da Allah, imani da mala'iku, imani da manzanni. To ka a tafi da littafi, ka a tafi da nisa, imani da Allah kansa wajen kusan gida, to wajen rububiyya da uluhiyya da asma'u was sifatu. Ya kuke wajen rububiyya? Ba laifi. Ya kuke wajen ibadatu, wajen da'a ga Allah? Ya kuke wajen tsakaninka da girmama Allah, girmama sunansa, sanin sunan da siffan sunan da ban tsoron sunan? Nan ma fa sai dai a lallaba ce to ba komai, zan koma in gyara. Sai kullum in karatu baka ɗauke shi a kanka ba, yasa ba fassara ake ji ba, saƙon da karatun ke isarwa ake ji, shi ake nema asali. To kaga wayannan qanitina, kaga su ma bayani ne zai ɗauko ƙarshen ta sai ga Aufa zai koma baya ma to karatu. Amma yanzu ka ji a jikinka da kai ake magana. Yanzu ki ji a jikinki da ke ake, duk ma abin da aka ɗauko aka yi magana, ka fara dubo kanka a ciki, kada ka ce mutanen gari. Ba mutanen ƙur'ani ba na mutanen gari, kai aka saukarwa. Lamma zakara ta'ala thawaba zawjatir rasuli sallallahu, lokacin da Allah ya ambato mana ladan matayen manzon Allah. Da ka ga wayannan manya ne da darajojin da suke da su. Iya ma abun da ake magana irin wa'annan ma ibada sai dai in kai. Wa iqabihin da uqubarsu da sun saba. Law qaddara adamul imtithali, da an kaddara rashin aiwatar da abin da aka ce su aiwatar din. Wa annahu laysa mithlahunna ahadun minan nisa.
Babu kwatankwacinsu daga mata a duniya gaba ɗaya, babu wani kwatankwacinsu a mata. Matan manzon Allah su ne ƙolin mataye na ƙarshe. To amma duk da haka su ma sai sun yi aiki. Ka dubi irin ɗan aikin da aka ɓalla aka ɗan faɗi kaɗan da wanda ka sani ka haɗa, su ma sai sun yi aiki. Ba wanda zai shiga aljanna sai ya yi aiki. Sai ya yi aiki. Zakara baqiyatun nisa'i gairahunna, sai aka ambato mana sauran mata ba iyayenmu can ba, matan manzon Allah ba. Walamma kana hukumuhunna war rijalu wahidan, hukuncin su da maza da ya zama ɗaya, shikenan sai aka faɗo daidai. Duk ɗaya ne. Kaga da sai a ware hukuncin namiji daban da hukuncin mace. A hukunce hukunce duk ɗaya ne, a halitta ne daban-daban, a aiki ne daban-daban. Ba za a ce to shi kenan ai gashi ma Qur'ani ma wal muslimi da wal muslimati. Yar ilhadi ta koro kenan. Ai ko a Alqur'ani kaji tun a maganan fa, ko Qur'anin naku da kuke tinƙaho da shi, ai Allah ya ce da mace da namiji daidai suke. Gashi nan kenan mu ba jahilai ne ba. Wal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati daidai suke. Ce ayya jahila, ba a karatu da gidan rediyo haka, ba a karatu da intanet. In kana son karatun addini, ka je ka zauna a gaban malamin addini ko ya ma addini, ba tsinta sake ba. Ka ɗebo ka karanta ka fassara yadda ka ga dama. Shi ma ƙur'anin rashin gata ya janyo, rashin mazaje masu addinin musulunci ya janyo ake masa haka. Yanzu ka ɗauko constitution ka dinga masa irin wannan fassara, kaga za ka kai labari. Ba fa littafin kowa ne ba, jagwalgwalon masu jagwalgwalon ne suka taru suka tara bana, amma ba ka isa ka ɗauke shi ka je gidan rediyo ba ka karanto sakin layi kaza, ka ce wannan sakin layi shine kaza shine kaza. Wani hatta kada ma lauya ya ce baka isa ka fassara wannan ba, ba mai fassara wannan sai mai martaba kaza, shine wanda ya san abubuwan da zai iya fassara shi. Amma mutum ko yana in ya gaji da leburanci zai ɗauko Qur'ani ya ce shi ma malamin tafsiri ne, shi ma malami kaza ne, shi ma yana kira, shi ma yana dawa. Yau ga mace mata ba suna yawo suna gallafirin su kawai lokaci guda sun haɗu sun yi ƙungiya, su ne masu wa'azi da musuluntarwa da faɗaɗa addinin musulunci da mene da mene ne, a turo musu taimako. Sannan abin da ake nufi ba abin a hukunci ake nufi wajen Allah, wajen ibadodi suke ɗaya, amma a aiki mace da namiji ba ɗaya suke ba. Mace za ta haihu, namiji shi ne zai haifar ɗin. Ɗana shi ne, shi ke da ɗan. Ya nemo wata wanda zai bata ta ƙyanƙyashe masa ɗan, su yi yarjejeniya ga abin da a musulunci zai biya ta, ga abin da zai mata, zai ɗauki nauyinta, zai ɗauki cinta da shanta daga nan har ta mutu, ita kuma za ta ƙyanƙyashe masa yaya. Shi ne abin yake. Yaushe ta koma daidai da namiji? Allah bai halicce su ko halitta Adamu aka halitta aka gama. To daga nan bayan halitta Adamu aka ito ya kamata za a sama masa wanda zai karo masa damuwa. Sai aka refaci daga haƙarƙari aka halicci matar. Ga ta nan ƴar uwarka ce, tare kuke, duk abin da kake jinƙayi da jikinta da naka duk iri ɗaya ne. Kuna dab da juna, in ba da haka ba ai sai a ɗauko wata aljana a kawo masa. Ta san kuwa an shirya za a bata. Ita ma wannan kun shirya kun bata tare da jikinku iri da me tsammani ita jinsi su daga wuta aka halicce ta. Marijin min nar. Kai ko daga tabo yaushe za a shirya? Sai aka ɗiba daga nan. Kaga daga ni ka san wannan far'i ne, wannan asali ne, ya za a yi su zama daidai ko aure mahaukaci? Ke mace da namiji daidai yake, ya suka zama daidai? Ba daidai suke ba.
Akwai bambanci kamar sama da ƙasa. Nan daidai da ake magana a wajen lada. Walamma kana hukumuhunna war rijalu wahida ja'ala al-hukuma mushtarakan. Hukunci. Musulunci musulunci da wannan abu da ce da namiji duk daidai haka ake musulunci. Illa ita mace za ta karanta wannan maza ne ke wannan ke wannan, shi ne na haƙƙin mata. Wannan namiji zai karanta wannan mata su ne kaza, namiji su ne kaza, su ne kaza, zai karanta iri ɗaya amma daban-daban. Amma wajen lada iri ɗaya, musulmai ne. Kowa in yi cika abin da aka ɗora masa za a ba shi aljanna. ذكر بقية النساء غيرهن ولما كان حكمهن والرجال واحدا جعل الحكم مشتركا. فقال إن المسلمين والمسلمات. وهذا في الشرائع الظاهرة. Wannan a aikace aikace na zahiri banda na baɗini. Tunda musulunci ba shine imani da Allah ba, mun shaida ba abin bautan gaske sai Allah, annabi Muhammadu kaza, shika shikan musulunci nan guda biyar, a sallah, azumi, zakka, a hajji, duk a fili suke. Idza kana qa'imaini biha, an suna tsaye da wajen aiki. Wal mu'minina wal mu'minat, wa hadha fil umuri al batina. Wannan a cikin a'malul qulub. Kaga wancan a amalul jawarihi ne za su bi abin nan din, amma wannan amalul qulub, wannan kuma nan a zuci ne. Wa hadha fil umuri al batina min aqaidil qalbi, na kudure kuduren zuci, amalul qulub kenan, su tsoron Allah, su khawfu, su khushu'u, su wane su wa a'maliha. Wal qanitin ay al muti'ina lillah wa rasulihi, masu da'a ga Allah da manzansa, sun zama na musulmai, mu'minai, sai qanitai, masu da'a, da'a kuma ga Allah, da'a kuma ga manzon Allah. Wato Allah na da haƙƙi a kanka, haƙƙoƙi ba. Manzon Allah na da haƙƙi a kanka ko haƙƙoƙi. Dole ka sauke wa'annan haƙƙoƙi. Ba ka sauke ba, dole ka nemo su ka san su. In ka je lahira ba ka san su ba, to kai ma ka zo duniya ka yi wasa, ka yi shagala. Yanzu ba ka da wani abu sai dai sakamakon shagalallu. Labudda ka nemi wa'annan haƙoƙi na Allah ka san su, da haƙoƙin can na manzon Allah ka san su, ka bi wa'annan haƙoƙi kafin a yi magana iyayenka na da haƙƙi. Sai an gama wancan tukuna. Sannan wa'annan iyaye da suka yi wahala a kanka ce to su kuma ga haƙoƙinsu. Da za ka sauke haƙƙin iyaye, ba ka sauke haƙƙin Allah ba, ba ka sauke haƙƙin manzon Allah ba, kai ke fero ne. Dole wuta za ka. Su Allah da ya halice ka baka san haƙƙinsa ba. To ballantana baka san haƙƙin Allah ba, baka san haƙƙin manzon Allah ba, baka san haƙƙin iyaye ba, baka san haƙƙin maƙota ba, baka san haƙƙin mu'amala ba, baka san haƙƙin to wacce lahira za ka, saboda me aka halice ka? Addinu al-mu'amala. La dina liman la mu'amalata lahu. Wal qanitati, wancan yan uwan wancan mazan kenan. Was sadiqin, masu gaskiya. Nawa? Hudu. Masu yin gaskiya. Yau ka duba to ina za mu sa kanmu. A haka muke takarda wasu sadiqina, masu gaskiya. Ai kuma ya iya sai ya wuce. To ina mai yin gaskiya? Idan kana zaune kana ba da labari, ana ba da labarin kusa ne kakka sha wahala. Sai ka tadda uba maƙaryaci, uwa maƙaryaciya, ‘ya'ya maƙaryata, abokai maƙaryata, maƙota maƙaryata, abokan mu'amala, daga ƙarya sai ƙarya.
To wannan kaɗai ya isa ya jefa mu cikin bala'in da muka shiga ciki. Ƙarya har a waya. Har a waya kana mu'amala da mutum yanzu nan sai ya ce bari ajiye ka kaza, bari menene shirya ma kaza, bari ya shirya ma kaza, bari ya shirya ma kaza. Ƙarya. Duk al'umman da suka yi ƙarya Allah bai ba su nasara ta duniya balle ta lahira. Ko a duniya ba su cin nasara. Haka dai za a ci gaba da zama. Har inda rabo Allah ya tsawaita kwana a tuba. In babu rabo ko Allah ya tsawaita kwanan sai ka ga tsoho ta ya yanka ma ƙarya. Fi maƙalihim, a maganganunsu, wa fi'alihim, da ayyukansu. Kamar magana da ke ji. Ban ji ba. Wai a me? Su ci nasara ba i? To a yance ku koya wa junan ku yanzu kaga ba akwai amana akan gaba za ka koya matarka ƙarya? Ai gaskiya. Shi kenan sai ka je lahira tana ƙarya. Kaga son akwai aiki akan ka kai ma tukuna. Ƴaƴanka nan ba ka so amana masu gaskiya. Shi kenan kana nan sai ka ga ilma abokai wa imma makarantar da suke zuwa wa imma su karan kansu ka ga duk sun zama makaryata. Ya za a yi kai in ka ji labarin mutuwa ai za ka ce a'a bari in gudu ni ban yi aiki na ba tukuna. Don yanzu ɗin na mutu ga mata ta makaryaciya, na riga na aure ta. Ga ‘ya'ya na haifa makaryata, ga shi na riga na haife su, kaga akwai aiki. Ta ina za ka ci nasara a gidanka ma kaɗai gefen gidanka a koma tarbiyatul fardiyya. Ko ginin gidanka ba zai gino ba, kana gini wannan ya rushe, wannan ya rushe, wannan ya rushe, ana zaman yaudara, kana daga waje ka gangaro, ƙaramin ɗa ya rugo da gudu ga baba nan. Ce to kun gani an ce baba na zuwa ku gyaggyara. In ba haka ba ba ruwana. Ka zo gida rushe yake. Mutum kai mai gidan zai dai ka tashi wani mutum mutum. In ka je lahira to me za ka ce? Ta ina za a ci nasarar? Yar sana'a ka buɗe yar sana'a da dama ba a yin ta kai kaɗai. Kai ina ji ko tallan ruwa mutum yake yana tallan fiyo watan nan kila yana da wani mai gida zai kai shi ya ajiye shi a cikin kankara ya je ya ɗauka ina kai masa, ko ya ajiye ƙoƙon kankarar in yi je kafin ya sayarwa da wancan ya tadda wannan wurin kila wani ya ɗauke kankaran ma. Na tabbatar ko a wurinsu akwai irin wannan ɗauke-ɗauke. Sauran su ce ba su gani ba. Ta ina za ku ci nasara? Ka haɗa ka ce to shi kenan mu yi group, ni ina da babban firisa na sayo na zo na aje zo mu yi kaza. A cikin haka sai gari wayanda ka ɗaibo wanda kuke wannan guje-guje da ruwan wannan ya cuce ka wannan, wannan ya cuce ka wannan, wannan ka kalle shi ma wani ba yadda zaka je ya kalla Aisha. Ta kaga kenan gaba ɗayan mu ne kenan. Irin wannan ƙaryan irin sa rigan ƙaryan nan da muka yi mata yadda muka sufutu da ita mala a yanzu dai. A yanzu dai inda misalin kaman ka na ga ka ɗan babba babba kanin kai ce da Allah wani ga miliyan 20 ka ci gaba da yi min kasuwanci da sauransu. Ƙarshen ta kace masa ba zan iya ba kar su je su kwashe kawai. Miliyan 20 ɗin nan ya haɗa mu fara. Saboda menene ba gaskiya a ce a'a ga su wane mana ga su ƴan wajen gungu ga wannan ma ina kaza ba sai ka haɗa ba sai ka dinga lura da abun ka ɗauko su sai su dinga maka aiki. In kana son ka tare ya malam Nura zai ba da amsa. Za ka karɓo malam Nura huta. Eh? Na ce masa ba kuɗin ka kaji yaro je ka ɓoye su. Zan nemi na abinci ran da ba ni da shi in zan nemi taimako na nema a wurin ka amma na yi imani kuɗin nan ba inda zan je in juya su su yi gaba. Ba ni da jama'an da suke da amana da zan ɗauko in sayo kaza in zo in ba su ban shirya su ba. In ma haka ne to ban ni in bincika. Nemo waɗanda za mu yi aiki da su ba waɗanda za ka bani ba. Don ni ban yadda da za ka ba. Za ka kalli dangi ne ka ɗauka ka bani ko ‘ya'yan abokanka ka ɗauka ka bani ni ga wannan aiki da su. Tun da gaskiya za mu yi.
In kuwa dama can ana ce ga miliyan 20 ka sarace, a tuni za su sarrafu, tuni za su karu. Ai kasuwanci dama rashin sanin sa shi kan janyo rikici, kawo su kawai. To malam, wannan mutum barawo ne. In ma ka bar a lokacin nan ba kai maza ka mai da su banki ba, shi zai janyo a zuwa ɗauke ka ga miliyan 20 a gidanmu. Duk yadda za ku yi tana ciki. In an samu araba ɓarawo ne. Mai hanka ai jiya ne na yi mamakin mai tambayar na an naɗa shi liman ya gudu itikafi. Ashe akwai masu hankali? Ga liman ce a na tafi itikafi. Ku sa wani, ga wani na nan, ga wani na nan. Ai kaga bai bisa ba mu masa mummunan hukunci ba. Tunda ba a san masifar da ke cikin wannan wurin ba. Shi ɗauko liman a baka aka san bulle-bullen da aka yi. Don aka ce maka ga liman an baka, to gaba ɗaya wanda kuka bani limancin da kuka zo ku bani duk na cire ku, ba zan aiki da ɗaya daga cikin ku ba. Ku zo ku yi sallah. Da shi ɗan gidan Alhaji, da shi abokin Alhaji, da shi wane ne da aka taru aka yi wani ce, to duk gaba ke ɗan ku, to ku fita, ba zan yi aiki da ku ba. Don na san kun gama saiti. To ba da ni ba. To galibin yara ba su san wannan kulle-kullen da aka shirya ba, su san inda za su bi su warware su yi su iya kulla wani abin. Ku zo ku gani, za a zo ne a baka sai ka yi nisa a aiki a dakatar da kai in kai sa'a, ko a makala maka abin da za a makala maka, sai sun kulle ka tukuna da kyar wani ibada baki sannan ka samu a sako ka. Kaga mutunci ga baki ɗaya baka da mutunci, an zubar ma da mutunci. Ko alhali kai ke da gaskiya. Za a yi bautan Allah a ci gaba da yi insha Allah. Wa ma huwa inda Allah bi aziz. Tunda annabi sai da ya magana ce wala tazalu ta'ifa. A ci gaba da gurzawa za a samu wasu gaskiya. Amma fa kaɗan ne.
Ba aka ba mutum irin wannan mukamin bisa kuskure a tashi kawai ba sai ya gano matsalar yana iya ganewa.
Eh, sai dai ifa fituka ba zai yiwu ka bar aiki ka gudu ka bar aikin Allah. Kai ai da kunya. Ko bala'i ka danko aikin Allah ka ci gaba da yi, to ai bala'i. Ka riƙe shi, in ajalinka ne ka mutu take. In ba ajalinka ne ba sai an yi gaskiya har su ga hallo su sallame ka. Ko su yi da kai kurkuku shine hallo ka riga ka ɗauka. Ya kaga Annabi Yunus da Annabi Yusuf. Shi ce su juni ne a habbu ilayya. To ka riga ka ɗebo wanda abu, yaya za a yi ka sake? Kana kallon kurayen nan ma akwai ɗan abin da ka ajijiye. Kana fita daga ciki sun ga wannan abun shi suke so su zakule. Da ma za ka zakula musu da shi ka miƙa musu shi za su ce ci gaba. Yanzu ka yi hankali. Ba ka ba su kuma ba ka saki. Aina Usmanu dan Affana ne. Aka ce sauka ya baran sauka ba. Ba kai ka naɗa ne ba. Allah ne naɗa min halifanci. To za ku kashe kashe kana iyawa. Eh, wannan kana iya ke ya fi kyau ka kashe ni. Da an ce maka in ɗauki kayan Allah da ibada da abu nan baka, ba zan baka ba. To ka ba mu wani ya ce ba zan ba ku shi ba. Dan ban san laifin da yi ba. Yan uwa suka ce to wani ba za ka fita ba sai dai ka bar garin nan. Za mu je mu tsare ka ka gudanar da mulkin kai. Ce ni ba zan iya barin garin annabi ba. Nan zan mutu. Mai hankali mutumin kirki zai bani shawara bar garin annabi? To yanzu yaya za a yi? Ce haka za a yi. To za mu turo da dakaru su dinga kare ka nan cikin garin ba mai taɓa kai. Ce ka an ga mutum ɗaya. Yaushe za a yi ina makocin al'umman annabi, bayan Allah waliyai wanda suka zauna da annabi, a kawo min wasu samari masu muzurai suna zarewa 'yan anguwa ido? In mutum ya yi wasa ma ƙarshe sa sai masa dukan tsiya tukuna. Yake ban bukatan ga wani saurayi a nan cikin garin Madina baki waɗanda za su zace za su bani tsaro, ba da buƙatar. Ilai ko kashe shi ake. To kana da abun koyi. Har suka baka har ka karɓa. In ka gudu ka ba da kunya. Tsaya. Kuma abin da suke so ba za a yi ba. In suka shutale ka da tsiya shi kenan kana da bakin magana a gaban Allah. Ko Allah tambaya ka yayi ba za ka ba da amsa, sai ka ce Allah ka sani. In na gudu na bar aikin ka ka sani. In kuma na tsaya na yi aikin ka ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi Wala a'lamu ma fi nafsika. Hai dama dole mumini duk inda yake yau sai dai ka sallama kawai. Yaushe ne abin zai auku? Yau ne ko sai gobe? Hakka damƙi aikin Allah baka ba da shi labi lafiya. Sai dai su talar da shi da tsiya. To ka san kuwa kafin a karɓe ka hannun ka kai ma da abin da za ka yi. Duk abin da Allah ya baka za ka yi amfani da shi. Saboda haka nan haka wal qanitina ko al muti'in ban ji ba? Kai wa sadiqina ne ake gaskiya dai. Fi maqalihim, a maganganunsu. Wannan komawa wannan ne ya zama muka koma muka gana a to ai da masu gaskiya ne mu, sai mun kawai gari kai mun fara koma gefe, sai aka ce to a daina ma binciken ko a maganganun mutane. Yau maganganun mutane, mutum zai gaya maka magana, in ka bi ta can sai ka ga ba haka take ba. Nan ya gaya maka magana, in ka je can ka tsalla sai ga ba haka take ba. Ya gaya maka magana, shekara 3 kana aiki da maganarsa, sai ka gane ashe ƙarya yake maka. Duk zaman da kuke tare da shi ƙarya yake maka. Aqwali wa fi'alihim, da ayyukansu. Ayyuka, ayyuka. Yau ka ce za a maka blaster, ka ce za a maka wayar, yau ka ce za a maka rufin kwano, za a yi maka gini, za a maka, dole sai ka zauna a cikin ma'aikatan nan suna ja kana ja. Yanzu nan a yi waske da buhun siminti. Kana da idunduna barkatai, musamman mai idunduna ma barkatai wanda Allah ya bashi jama'a, kuma aiki ne na Allah, kuma wurin mu'uzamin wurin sun yadda aikin Allah yake, kowa ya sa ido, wallahi ba za a taɓa kayan Allah a nan wurin ba. Amma a haka sai ganin watsiyacin har ya sha da su buhun siminti guda. Wallahi ya sha da shi. In ka san wata su ce baka san wata ba. Mun taɓa bare wani kwano biyar biyar aka dinga sawa. Tun da shi mutumin in aka sayo kwana gidan a GRA ne a kewaye yake, in kwano ya shiga ciki kafin ka bi ta kwararan da za ka ɗauki kwano ka fita da shi a gidan na akwai aiki. Shi kuma gashi motsa bai yana zaune ya kaje to bar mai kuɗin nan, dama suna zagi suna ce masa bai wuri. Saboda kawai ya ƙi yadda a yi masa sata. Yanzu nan ka ji ana cewa ne bai Yahude ne, to ya ƙi yadda a cuce shi. A kawo biyar sai a buga, a kawo biyar sai a buga, a kawo biyar sai a buga. Ce Alhaji kwano ya kare, dama na ce ma ba zai isa ba. Lokacin ya yi tunanin bari je ya kalla, to jikin ma kansa ba zai bashi ya hau sama ba. An yi ittifaki da masu gadi, an yi ittifaki da masu kaza, an yi ittifaki da sai dai yaushe za a kwashe. Da dai su rasa kwanda ka yi asara kai. Ma wajen aiki. Hanya ce a barbaɗa kaza, a barbaɗa kaza a ƙyale. Kwalabati ne a barbaɗa kaza a bar. Kai wa yake maganan kwalabati? Ka dawo na gidanka, kai mai buhun suminti ɗaya da ka kalato yashi a bayan ruwa ya gudana. Ko kai mai buhu ɗayan. In an yi ruwan nan an samu kwatan floti, a je a dinga tara yashi. A tara yashi buhu ɗaya, wani watan ya sake kawo buhu ɗaya, wani watan ya sake kawo da in ba game da hankali masu buga blok ɗin nan sai sun san inda suka wuce da buhun siminti. In dai za ka fita nan ka je ka dawo, ai an gama. Kin aiki da kai su fita ka rufe. Na san wannan karatun ɗaiɗaiku ake wa. Shi ke nan bari mu tafi da ɗaiɗaiku. Ɗaiɗaiku yawwa.
Ai da Allah sa mun ji wannan karatun tun farko.
Eh, da ba ya asara da yawa, Alhaji Abu.
Da ba ka
An yi cuta, an cuta. Matsiyata sun yi ɓanna. Sai dai za a je lahira. Wato mun taso cikin al'umma maƙaryata, maciya amana, masu ƙarya a magana, masu ƙarya a mu'amala. Sannan in ka dunkule gaba ɗaya wancan zaman kansa yake maciya amana su kuma. Sai ka gana ce muku daidai ku ne in ba sa ba daga nan layin kai dai su nusu baka ciki baka gane ba ya fi ƙarfin ka karatu. Da a kai zuwa bangon can akwai halittu a ciki.
Zuwa bangon can ba za ba duk holoko ne kuma. Maganin wa'annan wata to mana ana haka ƙasa ana binnewa. Ƙasa. Yau an kaca ya ma shuka aka nemo irin irin nan mai tsada, shi kenan sai je a wannan da wannan jakar tashin ya tashi zagayawa a wurin zagaya sai haka rami ya zuba a ciki. In zai sake fita sai ya zuba rami a ciki. Tun da wannan keji keji din nasu tsada gare shi, ba sauran masara ce ta kasuwa ba. Tsada gare ta ita. Keji keji nan da suke zuwa tsadan bala'i gare ta. To shi kuwa a nan inda ya shuka gonanka nan zai samu masara mai tsadar da zai shuka a gonansa, a aljihunsa cikin wannan tsumman yake ɗiba.
Wannan ba sakamakon barin waɗancan haƙƙoƙin na Allah.
To ai mutum ɗin ma shi ma makaryaci ne dukka ka haɗa. Ai malam ka haɗa duka kamar da ka ce wai ta ina za mu fara ne irin maganar nan naku shi ne mai kama da haka. Yanzu dai tun da gyara ne ta ɓaci ko ina gyara. Ka ɗauko hularka ka ɗaga hularka ka ga ta yi dauɗa sa ta ruwan ka wanke. Ka cire rigar ka ga shi ma da dauɗa ita ma wanke ta. Wanke wannan, wanke kaza ɗin, sake gyara kaza ɗin, lura na can gyaran kawai yadda izo ta ko ina sha'awa. To kai ma haka za ka tashi gyara kai shi kawai ta kowa la hawa data. Yanzu me muke nema? Mu mutu da imani nan ne kawai, ko da ba mu ci nasara ba mun ji daɗi. Ya za a yi mutum ya mutu baya ƙarya a magana? Ya za a yi mutum ya mutu baya ƙarya a aiki? Ya za a yi mutum yana iya tsare amana, zai iya fitar da kaza ya zama bai mutu ba yana cin amana? Ya za a yi mutum ya samu irin wannan mutuwa? Shi da kawai yanzu ya rage mana. Magana ma kila ko za a ce wannan wani abu ne daga Allah. Allah in ya tashi gyarawa mai iko ne, ya san yadda zai yi. Ba mai tambayansa yaushe za ka yi, da yaya za ka yi, menene alamomin za ka ce bayi muke masu bi. Mu dai bari mu gyara namu. Alaikum assalam.
Kuma magana da bahaushe yake
Eh?
magana da mutane suke yi ce gaskiya sai Allah.
Eh. A wannan ai ma da ne. Ya gaskiya sai Allah, Allah ne ke mai gaskiya. Shi kaɗai ne zai gaskiya, bawa ne shi? Allah ai ba bawa ne ba.
Kuma a ce haƙuri a kafin sai Allah.
Ai wajen tawadu ne, ai annabi na haƙuri. Tawadu ne nashi hannunka na kowa. Amma gaskiya dole kai gaskiya. Allah ka taɓa jin an ce Allah kai gaskiya? Eh? Ai ba na ma ce Allah kai gaskiya. Wannan ina ta ga kyau. Al'ada ce ba ta take maji. A ce gaskiya an gaskiya Allah ne zai yi gaskiya, mu ba sai mun yi gaskiya ba. Ha, wannan ai ma bisa.
In ka ce mutum ai kai ma za ka ce mutum ta sai dai a kwatanta.
Ha, shi na gaya maka dai wannan in ka gane, in ka yarda. In kuma kana nan cikin gai Allah ne zai gaskiya ba kai ba shi kenan. Eh?
Magana take ba
Ce wannan ka jefar da maganar su, kakka yadda ka mutu da imani da ita. Kakka je gaban Allah da wannan.
a yi mai da
Shi kenan to bar musu iyakacin su nan. Ba ma wanda ya daidaita, duk wanda ya je wanda ya ga zai bi kan shi, ba mu bata lokaci a kan shi. Gaskiya kai aka ce, ba a ce ku ji wa kunu ma'a sadiqina ba. Hadisin Ka'abu, ku ji tsoron Allah ku zamo tare da ko aboki za ka yi kakkai aboki da makareci. Ko aboki wannan mutum aminin ka ne sai ka samu yayanka ƙarya, to ku rabu. Ku rabu da shi don mutumin banza ne. Dole ku yanke alaƙa, sai dai alaƙa ta addini, za a taro a gaisa, za a taro a yi mu'amala, amma ba mu'amala ba ka gan shi a matsayin aminin ka. Makareci.
Su kamar iyaye za ga Allah ya
Ina?
Allah ya jarabci uba da ɗa, sai ga ɗa ne za a ke shi zai kira ma.
Ɗan mai ƙarya ba.
Ɗa ne za a ke shi kira mahaifinsa a cikin gida, sai mahaifin ya ce baya.
Ai galiba da zaka iske tunda ai kaga ɗa sashi aka yi. Ya ce je ka ce baya da ai adam ma sai ka ga wani Allah ya tauna bakinsa ya ce masa ya ce wai baya da. Kar ku yi dariya, wani abu ne Allah kan matse ƴaƴan ɗin su da ke wankakku ne bayin Allah ne, kaga tsohon ne tsohon banza. Ya ce ka je ka ce ba da nan, sai ka ya ce baya nan.
Ita bi wasan shi. Ko bai ma san ya laifi ba. To saboda ka wannan duk bala'in ne. To kaga yanzu ai ubansa mas'ul, kaga ɗan ya daɗa nesa tashi da abun nan. Sannan shi ma ya zo a haka ya haifi yaya. Baka ji ayyance kowa ya haifi ɗan shi ba, bai kai shi wurin karatun addini da ba. Da Yahudawa da Kiristoci da Majusa ma sun samu yaya. Yanzu duk yaya mota ne sun zama Yahudawa, sun zama Kiristoci, sun zama Majusawa. Don ba kai su makarantun addini ba na haƙiƙa. Kila ma a tashi karatun a ƙare a karantar luga da Larabci muke koyarwa, ba Hausa a wuri. To daga amma dai kuna ƙarya ko? Kuna koya musu gaskiya? Kuna koya musu tsare amana? Kuna koya musu tsare sallah? Ce to ko da ba kwa iya koyarwa da Larabci, in dai suna sallah, suna tsare amana, kuna hana masu ƙarya, kuna hana musu kaza, ba komai, ku riƙe mana su a haka. Ga jaki an bashi da ta dukan take. Ta'amal as-sadaqi da mahanma kun san ar saurin fi maqalihim wa fi alihim. Gaskiyanku. Yanzu na gano kuma ainihin magana gaskiya, yanzu da ishe maganan ta shafe mu, kaga kowa yana ji kamar a jikinsa ake watsa wutar. Wanda kaga bai ji a jikinsa ba, matsalar shi ce ta fita kowa, mahaukaci ne. Wannan fi dama dama. Wanda ji zafin. Wanda ko shi bai ma gane me ake so ba. Ba laifi kada ce wai don Allah me kuke so ne a ce. Da ga kuna ta mamaki, wai me yake ba ku mamaki ne? Sai mu baka labarin mamakin ƙarya. Kai bai yiwuwa ka ce ba taɓa yi ma ƙarya ba ko ba. Da aiki, amma aiki a je ka ba wa mutane, hatta na fi zan karkata wurin ƙauye, ka je ka ba da aiki kawai a nome gona abu na ciyawa. Yau ma zan hafe shi ciyawa ana damfara shi. Sai in ka ce duk sa'u ₦500, ce an gama. Su ebi ruwa su zuba su shiga gonan nan su dinga gudu, ya kare, su sake ɗebowa su gudu. Ashe ba magani a ciki. Sun kwashe magani. An maka feshi kusan miliyan 1.5. Sai yanzu kai ba abin da ya rage, sai dai ka nemi lauje. Sai dai yanzu kawai abin da ya rage maka roro. Kai za ka sha wahala, zan ka fara ɗiban masara a nan, za ka sha wahala ɗiban masara. Kana ba komai, ba komai. Bayan kwana 7 in ka dawo sai ka tadda gaba ɗaya wannan ciyawar kamar ita aka saba magani. Da maganin akan wannan ciyawar taka ne da ta tsiro, za tsiro a tsumbure. In an ma feshi yau, gobe ka koma za ka gano ciyawan nan magani ya same ta ko bai same ta ba. To yaushe ne za ka karɓi kuɗin mutum ka ce za ka yi kasuwanci? Yau da wa za ka yi mu'amalan? Maganan Abubakar ne dai ce yoyi yaya ne duka ne ko menene ka shafo ka ne ina ne ba a shiga iya wuya ba. In binnin ne kowace sana'a ga yadda take. In kawai ne kowace sana'a ga yadda take. In kiyon ne kowanne kiyo ga yadda yake. In sana'o'in ne, sana'o'in hannun ko ina damfara ce cikin damfara, cuta kan cuta, ƙarya akan ƙarya, illa ma dumta alaihim qa'ima. Sai a koma karatun wancan, illa ya gaje ma'aikata sai dai a buɗe ƙananan a rufe ƙananan. Sannan kai ban kwana da mai gadi, to mai gadi in ban ga wani abu ba. Zo mu je ka zagaya, kaga ko don ka zagaya da shi jiya, to yau ma in zai fita sai ka zagaya da shi ka ce duba ka gani. In kila gobe ka ce masa kana iya zaka ce ka je ka dubo komai akwai, don kada ka zo ka ce min babu. Shi ma nau'in ganda ne. In yi fuskanci ka rikice tuntune kwashe abubuwa. A waye gari ce ai tuntune wannan abun dama ga yadda ke ya manta, to sai dai wannan abun da kuke yi a ɗauki abun a kyamara a ajiye shi. An magana a ɗauko kyamaran. Banda kuma da can yanzu kuma ga kyamaran a wurin, sai dai akwai kashe kuɗi. Ga kyamara a wurin ɗin, sai dai inda kyamara za ta biya buƙata a yi ba sani ba sabo. Shi ne za ta biya buƙata in an ba sani ba sabo. To Kawai in ka nemi baka ga kayan ka ba, ce ka kai musu shi, ka ce to gashi nan, ran da ya ba ku kaya na ku sake shi, ran da ko bai ba ku kaya na ba ku bar shi nan. Duk wata tsohuwa da za ta taso daga gida ta ce maka habawa ne ni cewa je ke yi haƙuri, ina koya masa hankali ne, makaranta na kai shi. Ko ƙaninka ne, ina kai shi makaranta ne, za a yaye shi kwanan nan insha Allah, ko kuɗi nake biya ba. Ya Ibrahim, wannan makarantar ka share a gara shi sosai inda ƙarar kwana ya mutu. Ko i faɗi ga yadda aka yi. Shi kenan daga nan an warware. Wasadiqati wasabirina, masu haƙuri. Nawa kenan? Kun manta. Sabiru shi na biyar. Anan ala shada'idi, masu haƙuri akan tsanance tsanance. Wato dan uwa, yar uwa, kada ka yadda matsala ta same ka ka kai wa wani. Ka bar matsalar wa kanka. Wani abu kai wa Allah, Allah ya jefa ka a ciki, ka roƙi Allah ya fitar da kai. Ka nemi laifukan da kake ka tuba har ya warware maka. Arziki na Allah dai ko ina gashi nan. Sai haƙuri akan tsanani da ya same ka, kada ka je ka ga wani. Idza shakauta ila ibn adama innama tashkur rahima ila alladhi la yarham. Idan ka ɗauki complaint ɗinka ka kai wa ɗan adam, ka kai wa mara tausayi ne kuka, ka kai kukan mai tausayi ne ga wannan mara tausayi. Allah shi fi jin ƙayinka sama da mahaifiyarka. Sai ka ɗauki Allah ka kai shi ƙara wurin wani mutumin anguwa, ka kashe kanka. Don haka nan sai a yi haƙuri akan mutum ya turke kansa akan duk tsanance-tsanance wal masa'ib. Dunkule su yi, ya san akwai haƙuri akan bin Allah, akwai haƙuri akan barin saɓawa Allah. Mutum ya cije yana son kallo, dubi yadda wayan nan take da daɗi. Tana da daɗi, kana zaune ka shafa ga Ingila, ka shafa ga Garko, ka shafa ga Wudil, ka shafa ga Sokoto, ka shafa ga su kaza, ka shafa ga su kaza, duk abin da aka yi da ɗimi-ɗiminsa gashi nan yanzu za ka gan shi. Ka iya haƙuri ka ƙyale shi, ka je ka nemi Ƙur'ani ya zama shine kayan shafawanka. Ka so sai ka yi haƙuri. Sai ka yi haƙuri. To wannan su ne ainihin a ce masa shada'id. Amma na ga bi Allah, ka bar saɓan Allah, wannan dole sai da haƙuri. Wasabirati, haka mata ma haka. Ani wal khashi'in fi jami'i ahwalihim, masu khushu'i a dukkan halayen da suke shiga ciki. Wanda shi khushu'i asali daga zuci yake tasowa, daga nan in ya taɓa gaɓaɓuwa za ka ga gaba da kyarma. Shi ba a iya ɓoye shi, akwai na ƙarya. Isa da za ka sakar ka ce ka samu ɗan mayafinka ka yafa ka yi saka ce Allah ya sauƙaƙe, subhanallah, subhanallah. Wani da kallon ka ce ga mu. Ko ka samu ka dinga sa goshinka a nan a ƙasa ka dinga gurza shi har yayi baƙi irin ka zo ka zauna a cikin mutane kana la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhanallah, haka aka yi, subhanallah, subhanallah, la haula wala quwwata. Kai mutane ba tsoron Allah, mugu ne. Kai da ka kalle shi in dai ka san khushu'i zaka gano shi ba khushu'i ne ba, wannan mugu ne da kakken barawo ne. Cutar kai zo yi shi ne ya shiryo ma, saboda kai duk abin kana sauraron masu ce Allah ya ce, masu ce hey shiryo ma wannan ya zo ya gani. Shi ne yasa wasu in aka cuce su ta hanyar addini har suka wuce iyaka. Kuma ba duka wa'annan abin da akwai masu addini don addini, tabbas akwai su. Akwai wanda wallahi ba kuɗin kai ke nema ba, ba ka da kuɗin da zai zo har yi hulɗa da kai saboda kana da kuɗi, ba ka da su, akwai su. Amma fa macutan su ne nunki, ‘yan damfaran su ne ninkin ba ninkin.
Akwai wanda in ya damfare ka, wallahi ba ka iya zuwa gaban jama'a ka ce wani ya cuce ni, ba ka iya wa. Saboda abun ya yi girma, kuma mutumin nan ana ganin sa bawan Allah ne, saboda abun sai dai kawai mutumin nan ya fita a ranka. Ya fita a ranka. A ga jikinka ya yi sanyi tare da shi. Amma ba za ka iya fito ka ce jama'a ya yi min kaza ba, ba ka iya wa. To khushu'i shi a zuci yake, daga zuci in ya shiga cikin zuci to zai iya harban ido, zai iya harban gaɓaɓuwa, zai iya harban kaza. To shine za ba ga Umar dan Khattab ya shigo masallaci ya ga wani mutum ya wani tankware yana wani kallon ƙasa, sai kai ka daga kanka. Khushu'i ba khushu'in ƙari ba gaba take khushu'i ba, Allah ya gafarta malan, zuciya ke khushu'i. Ba gaba take khushu'i ba. Kallo ce la hawla wala quwwata illa billah. In mutane suka abuna kai shiru kai ka gama lafiya. Usulubi ne. Usulubi ne. Usulubi ne. Don haka dan khasha'i jami'a ahwalihim, khususan musamman ma fi ibadatihim, wurin ibadodinsu, wala sayyama fi salawatihim, musamman wurin sallolinsu. Daga suna tsaye, ba sa taɓe-taɓe, babu sauce-sauce, babu wani nau'i na kantare-kantare. Salasun wa salasu da khushu'a, ai mun karanta wannan, wanda aka gari mutum ya kabbara sallah aka harbi kibiya ta wuce da rabin rigarsa, amma shi kaman ma bai ji tasa, ya ɗauka iska ce ta buge shi haka. Yana sallah a ɗaki, rabin ɗakin ya faɗo rib. Aka rasa ga malam a ciki, ga malam a ciki, aka rugo da gudu, malam malam, ɗakin ya rushe, bai ji su ba har sai da ce assalamu alaikum. Aka ce tashi ka fita, ɗakin ya rushe, nan wurin biyi ma gashi nan yana cikin gaba. Sannan ya tashi fice. Wani gidansa ya kama da wuta, ina sallah har aka kashe wutan, shi bai sani ba, ina ɗaki na sallah. Sai dai daga ba aka ce ina mai na wani ne, sai aka duba aka same shi ina sallah. Ina muke yanzu da irin wayannan? Na kai dai mai sallah kawai. Sai dai mai sallah da ƴaƴan da uban da wane ne da kakan, duk dai sai dai a taru yanzu dai ku zo mu yi ta sallah na, kila in Allah ya taimake ku, ko da alama kuna da sauran kwanan naki kafin ku mutu kwa yi sallah sosai, kila mu ma har ma samu ladan ɗora ku kai. In muka ce muku ku zo ku zauna mu yi sallah, da Allah ku zo ku zauna mu yi. Kila Allah ya mana kyauta albarkacin sa ku da muka yi, mu ma mu dan samu. Ko da yanzu ga yadda kuke ana kira ku kuna bankarewa kuna menene ce, to yanzu kai wanda zai gaje ka kenan. Sai ka je ka nemo shi. Ta kai in ka sa ido da yawa, in an sa kabbara sallah sai ka bi sahu sahu, ina wane, ina wane, ina wane, ina wane. Shi yasa wanda zai je wani wuri gaya ba, to za ka duba sahu ba za ka gani ba. Na je wuri kaza, mun yi da wasu wani kaza da su wani kaza, za mu yi sallah mai kama da kaza, mai kama da kaza. In ka yarda ce a'a na yarda. Da ma magana kana kwance ka gida shine maza je kai musu, Allah ya ma albarka. Ka je ka dage ka yi da kyau, kai ta istighfari, kai ta istighfari. Allah kuna roƙa muku Allah ya karɓi sallolin naku, mu ma ga haɗa da namu. Ka kai ɗa. Har za a ce ga kama ka tafi neman wajen lada. Dama kana zaune yaro sai ka kira shi, a'a sai an biyo ka tashi mana, in ba haka ba ya shige je ya yi bacci, wannan zai karɓo ka. Sai dai kawai abin da za a yi kamar shayar da yaro ne, in an haife shi uwar ta shayar da shi ko kuma ta ajiye shi ci. Har yanzu kina nan kina son ki ce nan gaba zai amfani. Kai ma sai an amfane ka. Ce to Allah ya kai mu, Allah ba da ladan tarbiyya. To mu ma haka tarbiyyar namu yake. Wal khashi'at mata kenan, wal mutasaddiqin ay farada, masu sadaka ta farilla wa nafalan. Wannan in ka lura ba fa wai mutum wata martaba ne zai kai shi kenan zai yi fara yin sadaka. A'a, ita sadaka imani ce. In imani ka ya kai ka yi sadaka to za ka yi sadaka. Idan imanin ka bai kai ba, kai duk inda za ka kalla tare da kai babu za ka gani.
Na samu labari wata jatuma daga cikin jatumin nan cikin masallacin ɗin ta je umra. Sai Allah ya sa daidai ɗan gurgudan ɗan karance-karance da ake yi, sai ta lura da wani yaro ƙarƙarfa a aiki a cikin wani na yi ne, ya ɗauki kaya ya kai nan, ana azumi fa, ya ɗauki kaya ya kai nan, ya ɗauki kaya ya kai nan, yana soke ‘yan kuɗinsa. Can da yamma ta fito za ta yi sayayya, kawai sai ta ga yaron nan yana yawo yana cewa yalla fi sabilillah sabil. Ana aiko shi aka yi? Han kaga da yan sabila a mu na masallacin mu aiko su aka yi da kallon su, wannan ba su suka saye shi ba. Mai sabil din ba shi ke zuwa da kansa ba. Sai ta gano wancan yaro ne ɗan dakon nan. Ya sassayo abinci, ya yi menene, yana bin mutane sabil sabil fi sabilillah. Haka yana da ba fa karɓa yake ba. Yiyo kanta hajji abu sabil khudhi. Ta ce kai yanzu ɗan dako in je in ci kayanka, ni mai kuɗi ce gwargwado. Allah ya gani na fi ƙarfin abin da zan ci a nan dai Makka wanda na zo da shi na fi ƙarfinsa, sannan kai dako in zo in ci naka in soke nawa. Ai ba kai ba, in Allah ya yarda na daina cin sabil har Allah ya karɓi raina. Sai dai a ba wa mutanen su ci sabil. Imani ne kai. Idan Allah bai sa maka imani ba za ka sauke kuɗinka kai ta dariya. Hatta za ka yi kaman ka ɗebo abincin ka turo abokai. Saboda tsaban gaɓanci ƙwaƙwalwar mutum bai ganewa. Sabil martaba ce, imani ne. Allah ya baka imanin ka kai ka ba da sadaka ka kai martaba ɗan kaɗan ɗinka za ka ɗauka kai ma ka bayar, shi kenan iya ƙarfinka kenan, sandar da ke hannunka da ita za ka yi duka. Amma in ba haka ba to so dai kai ga ina zan sabo dai kun ga Allah bai bani ba. Ni da Allah ya bani da na bayar, ƙarya ne Allah bai baka imanin ba ne ba na badawan kai.
Da biyu da za mu yi bakin shi mutum jira yake a bashi.
Eh, daga da hawan yawo yake da abun nan, kana mutum na jira a bashi. So haka kuma wani an bibiya an jan dama yana da shi, ko ba ma ba ganan ba da shi ba, in ka bibiya malala ko ka same shi malala shi ko ka same shi bai daidai, amma duk mutumin da ya tsaya shiga fita kakka zaɓi aikin da za ka yi, zaɓi aikin da ya halatta, Allah bai tozartar da kai. Faradan wa nafalan wal mutasaddiqati was-sa'imina was-sa'imati nan shamila dhalika al-farad wan nafal shi ba. Wal hafizina furujahum, da masu tsare farjunan su a ainihin an zina wa muqaddamatihi. Wal hafizati ainihin can an faɗi hafizina. Wadh-dhakirina Allah kathira, da masu ambaton Allah da yawa. Ai za ka ga sai ka tafi ka bar mutum yana karatun Qur'ani, sai ka dawo ka same shi na ta sai. To ya aka kai baka iya zama? Kana farawa za ka ji abin duniya ya ishe ka. Kana farawa za ga wani zo ya same ka, za ka kun ɗore da surutu. Shi ko wancan ya banza da kowa. Kawai yake babba babba, in kuka matsa masa ya tashi daga rayuwar wurin. Ya yiwu ba hujja nake nema musu ba. Wani a cikin masallacin ya ga yana nai na zaune yana karatu, wani ya zaga zo ya same shi, sai ya kwammace bari samu ya fita ɗan lungu ya samu wata kwana ya zauna ya dinga tilawa Qur'aninsa. Ai isa wani lokaci ya fi daɗi ya dai kada je a tadda kuma ba haka ba, mutum je yi itikafi can inda ma ba san shi ba. Ta inda ba wanda ya san ka, kai tilawa ka ka more, kai tasbihin ka ka more, kai sallar ka ka more, ka roƙi ubangijin ka ka gwangwaje. Ka faɗa masa duk abin da za ka faɗa masa. Ka tarkata a ce an ga wata, ka tarkata ka je gida ka ga sakamako da zai biyo darussan da ka koya, inda za ka ci gaba da ainihin dora irin su. Akwai bayin Allah, Allah ba sa wannan. Da ka ga wani fa masallacin ya shigo, wallahi malam bai iya tasbihi. Yanzu ya jangolo wannan, ya jangolo wancan, ya jangolo wannan. Ya zauna sai ka ga ka tausaya masa, kamar ka ce masa ɗan tsallaka can ga mutane can, je ka zauna ka ku ɗan tattauna ko ka hira ka ɗan huta. Amma ya zauna ya haɗa kai da gwiwa, me zai yi? Karatun da ka bibiya karatun shi ba karatu da shi ba.
Ya yi haka, ya yi haka. Haba, a ƙarshe sai da kaga ya ka gyangyaɗi ya same shi. Gobe in ka biyo masa Ibrahim ba zai biyo ka ba. Zai ce zai ka dawo. Masallacin ku ba a tashi da wuri. Ai fi akthar al-awqati, khususan fi awqatil awradi al-muqayyada, musamman lokutan wuridin da aka kayyade. Akwai lokuta na wurdi, lokutan wurdi, lokutan ambaton Allah. Bari in tuna muku, ba mun ɗebo shi ba a cikin mai yake da suna adda'u wadda ba ko aljawabul khafi liman sa'ala anil shafi, aka ɗebo wajen wuri guda 10 na wurdi. Wuri guda 10, kowanne wurin in ya zo to zaka ya kamata ka tsaya kai masa wurdinsa. Ba wurdin dare ba kaɗai, ba wurdin rana ba kaɗai, ba wurdin in an gama sallah ba, ba wurdin in an gama kaza ba. Azkaru da ake a wannan lokacin mutum ya kiyaye su. Akwai azkaru mutlaqai, su ba su da adadi, ba su da iyaka, sai dai abin da ka yi. Amma akwai wuraren da yanzu da za in an yi sallah an gama, ba duka ba, tsiraru ne za ga kafin sallah ta yi maza ya yi alwala, ya yi nafila, yana jiran liman ya zo. Ana gama sallan nan, kaga nan kuka same shi, za ga ya koma ya tsaya ya yi azkaru. Azkaru malam ba abun da abun irin na ƙasan azkaru, maza akwai da ƙasan amma ba irin mata. Ana ce assalamu alaikum, ku dubi fa sallar ishan nan da muke, ga su sun zo wurin ibada, sun zo kaza. Idan ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, to sai ka ga wata ta ruga wurin kula, ban gama cin abinci ba. Wancan ga kaza kaza, bari in sha ruwa. Wancan ga kaza kaza. A tsaya a yi tasbihin nan, ba za a tsaya a yi tasbihin ba. Subhanallahi, subhanallahi, subhanallahi. Ko da tasbihi da harshe ba da zuci ba. Don da dama tasbihin da ake harshe ake subhanallah, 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 ya kai geji, Allahu akbar, Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, ya kai geji, bai je zuci ba. Yaya za a je zuci? Ka yi shi bi hudurin qalb, ka bi shi ga ka ga Allah, kana cewa Allah subhanallah, Allah tsarki ya tabbata maka, Allah tsarki ya tabbata gare ka, Allah tsarki ya tabbata gare ka. Gashi kana kiran shi da ka samu ka yi sau 30. Ina da wahala ka yi wannan tasbihi 30 bi huduril kalbi ba kai kwalla ba. Ka dawo a ainihin wannan alhamdulillah, godiya ya tabbata ga Allah. Gashi Allah yana kallon ka, amma kai baka iya ganin sa ba, yana kallon ka kana alhamdulillah. Ko wannan bawan gaskiya ne, alhamdulillah. Kana jin yana kallon ka, yana jin ka, alhamdulillah. Ƙarshen ta baka karewa sai da hawaye. Zuciyar zai nan ne zaka samu khushu'i. Ka dawo wajen ainihin Allahu akbar, Allahu akbar. Ai kusan sai ka ji buɗe bakin ma ba dole sai ka yi yanke, saboda kada kana kallon in ba ka yi buɗe baki yanzu ba, in an jima an shiga wani aiki. To a lokacin nan bi hudurin kalbi, daga nan bayan dukkan rayuwarka Allah na kallon har jijiyoyin da ke jikinka sun kwance. Sannan ka roƙi abin da kake nema, ka nemi katanga abin da ka nemi katanga, Allah na ji. Sannan ka sake dawowa, ka sake ci gaba da a sallah a haka. Amma a yi sallah a gama tasbihi, mu ma bari tasbihi muke, saboda to in baka tashi daga tasbihin baka yi irin tasbihin mutane, to masallacin sai kwance bai. Tun ana wane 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 miƙo min kaza, wane ɗauko min kaza, dala wane miƙo min kaza, wani tashi ƙetare je ɗauko. Manyan ma haka ne, ballantana 'yan yara ba sa jin nauyin jikinsu su. Amma dai bai kamata su yi haka ba. Mu ne duk abin da suka aikata akwai nau'in laifin mu.
Da ba mu koya musu ba, suna jin maganan mu. Ba mu koya musu koya wanda za su gane ba ne ba. Isa ko sun yi laifin ma, to da laifin mu, da laifin mu. Ya san mutum mai azzakirin Allah. Da wurare to ai wa'annan wurare auradul muqaddiyada kasaba, akwai wurdin safi, wal masa, akwai wuridin yamma, wa adabara salawati, da bayan salloli al maktuba. Lokaci ne na yin azkaru a roƙi Allah. Har wannan ce wai in an yi sallah an gama babu du'a'i. Hai hauka kala kala. Ai sallah gama babu du'a'i. To idan ba ai du'a'i bayan sallah ba, sai na za a yi du'a'i? Wani to ita ma sallar dai kaman an yi lacca ga subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka. Sai tashi miƙe fashe da dariya ta shiga cikin jama'a. An gama. Hai aljululu funun. To in an yi sallah ma haka za a dinga ya wannan shikenan, daga nan za su fara tafawa tun a cikin masallaci. Bayan nan ne wuri karɓan du'a'i. Abinda aka ce ba a yi gaya haɗa du'a'i. A shugabantar da wani a nan a cikin masallacin a yabo shine aka ce annabi ba haka yake bai kan yi na ce wannan na bayan an gama sallah. Wa zakirati a'adda Allahu lahum, Allah ya yi musu tanadi, ai li ha'ula'il mawsufina, da wa'annan dinan da aka siffata su bi tilka sifatil jamila wal manaqibil jalila, da martabobi masu girma. Allati hiya ma baina i'tiqadati wa a'mali qulubi wa a'mali jawarihi wa aqwali lisanin wa daf'in muta'addin wa qasirin wa ma baina af'alil khairi wa tarki sharri alladhi man qama bihinna faqad qama bid-din kullihi zahirihi wa batinihi bil Islami wal imani wal ihsan. To daga idana da yau ma'ana dai liha'ula'il mawsufina wajen kunce siffa 10 bitilka sifatil jamila wal manaqibi, da darajoji da suke suka cancance su aljalila. Allati hiya wa'inda ka dubi darajojin tun daga musulunci, imani, yaqini, da'a, allati hiya ma baina itiqadati, wasu kudurewa ne. Kaga kaman ayyukan nan na imani da Allah, imani da manzanni, imani da kaza da kaza, kaga wannan ayyuka ne na kudurewa. Wa amali qulubin, da ayyuka na zukata, na jin tsoron Allah, na khushu'i, na wa amalil jawari, da ayyuka na gababuwa. Wa aqwalil lisani, da maganganu na harshe wanda za a furta. Wa naf'i muta'addin, da ainihin fa'ida mai tsallakewa. Akwai ayyukan da su wa'annan in ka aikata su sai alherin su ya shafi na gabanka. Wa ƙasirin, akwai ibadodi ƙasira wanda sun tsaya akan mutum, wanda yake muta'addi irin su sadaka muta'addi ne. Qasirin wa ma baina af'alil khairi, da abun da ke cikin tsakanin ayyukan alkhairi wa tarki sharri. Alladhi man qama bihinna, wanda ya tsaya da su, faqad qama biddi kullihi zahirihi wa batinihi bil Islami, ta hanyar musulunci, al-iman wal ihsan. Fajazahum ala amalihim bil magfirati, dan haka ya saka musu kan ayyukansu da gafara li dhunubihim. Li'anna al-hasanati yudhhibuna as-sayyi'at wa ajran azima, da kuma lada mai girma. La yaqdiru qadarahu, ba mai iya ƙiyasta girman ladan illa allazi a'atahu, sai dai wanda ya ba da ladan. Mimma la ainu ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Nas'alu Allah an yaj'alana minhum. Ba za a yi wani ƙaramin babu.
A yanzu ana nan a shida. Alaikum assalam. Eh, me ya ce? 32. Can baya ke. Awo da biyar? A ga ta nan kusa faɗi wurin. Ya faɗo dai mu ji. Faɗi wurin mu ji a hankali.
وإيقاظهن لو قدر عدم الامتثال وأنه ليس
Ya yi yawa da gaba ka karanta. Eh? Faɗi ga ji inda ka faɗi, ina ne kai kan?
Farkon sharhi.
Eh?
Farkon sharhi.
Farko ne kenan. O lamma zakara. To. Shine nan wurin ko? Abin da yake abin nan sake lamma zakara ta'ala sawaba zaujatir rasuli. Lokacin da aka faɗi ladan matan manzon Allah, wato kenan sakamakon da za a ba su idan suka yi da'a, wa iqabihinna, da yi musu uquba in suka saba. Ka gani sawab iqab. Law qaddara adamal imtithali ci iqabu, da za a kaddara da aka ce su yi ba su yi ba. Wa annahu laysa mithlahunna ahadu minan nisa'i. Babu wani kwatankwacin su a matan manzon Allah. In suka bi wannan umarnin ba, babu wani kwatankwacin su a mata. Hey. To masha Allah. Bari mai a gaban shi. Me ya ce?
ذكر بقية النساء.
Wa zakara baqiyatu nisa'i. Eh, an gan shi. Wa zakara a kusa ne ma dai. Na gan shi zakara baqi. To da aka gama faɗin matan manzon Allah, ai kaga ba sai a faɗo sauran mata ba. Sai aka haɗo su da maza duka ɗayansu da suke wajen hukunci. Eh, tunda an gama magana manya, kaga sai a biyo ko na musamman, kaga sai a biyo na kuma kowa da kowa. Na'am.
Assalamu alaikum. Malam, ya halatta mutum ya yi addu'a a ruku'u ko a lokacin tahiyya?
A ruku'u? Ba a du'a'i a ruku'u, tasbihi ake a ruku'u. Shi tasbihi girmama Allah ka subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Babu laifi in kai wancan na annabi subhanaka subhanallahi wa bihamdihi astaghfiruka wa atubu ilayka. Wannan an kai na idza ja'a nan. An shi kai tawili kamar yadda annabi babu laifi. Amma ka zo da wani du'a'i daban, rabbana atina fid dunya hasana, a'a, ba du'a'i a ruku'i, tasbihi ake. Na'am.
Wannan kuma yake cewa karan kula jiya gurin addu'a ka ta wuce.
To.
Ka yi mummunan addu'a akan masu surutu a cikin masallaci.
Ba ma masu surutu, ni masu hansar na yawa. Masu hansar na yawa. Gaskiya na yi kunuti a kansu jiya. Saboda lokacin da muna cikin tsakiyar abin nan, wannan cil, wannan kullu, wannan kullu. Tabbas. Kuma yau makon na ci gaba da jin hansar ɗin nan na tashi du'a, ya dai Allah karɓi raina. Tunda domin waɗannan mutane suna taɓo Allah. Mu kuma muna zaune gashi babu yadda za mu yi da su. Sun fi ƙarfinmu. Ba su gama fin ƙarfinmu ba gaba ɗaya, tunda akwai hanyoyi da za mu bi nan gaba. Mu ma za mu je mu yi in rijista ake yi, in menene izini ake, a ba mu mu je mu daldale mu ci, za mu yi fom mu cika a kaiwa hukumomin nan su sa mana hannu akan duk wanda zai shiga mana masallaci banda hansi. Kuma za su sa. A zo a in an mun ga dama ma mu ɗauko mutum ɗaya ko biyu a biya su. Wanda duk shigo da hansin ɗin nan za a kama shi. Za mu iya.
Muna ma da masu kuɗin da za su yi haka. Kai ba kamun ma mu koma wajen masu kuɗi, mu muna za mu me yake da suna, kafin mu koma masallacin ma yana da kuɗin da za a yi haka. Mu je gaban Ubangijinmu muna rabbana atina fid dunya hasana allahumma ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna. Mu mun san mun yi abubuwa da yawa, ku kuma cicicir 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 cicicir. Idza ataita ila salati fa farriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha. Har za ka zo sallah to ka kakkaɓe zuciyarka. Kuma abun akwai wani ma rainin wayo ko rainin hankali. Ba ni za ku kalla ba, Allah za ku kalla. Ni don kasa ɗin kan kasa hansa take hansa ɗinka ta gama ihu in dai a waje ne ba abin da dame ni da kai. Ba ta min illa. Tun da me na taɓa kwana akwai lokacin wata masifa ta same ni sai da muka zauna da mai ɗaki ɗaya wanda zai kwana shan kiɗa kusan sama da shekara guda. Ni kuma duk kiɗan da yake na zo ga TV ubansu an ajiye ga menene an ajiye, ni kuma kwana ya kai ni ɗaki. Gidanmu ne. Haka muka zauna da 'yan mutanen nan na tarakon Allah, Allah ka mun ƙarshen wannan abu. Allah ka mun ƙarshen wannan. In yi karatu in gama, wata ran su riga ni tashi 12 ta wuce, wata rana in riga su tashi in kwanta in yi haka in zauna ba abin. Amma wannan a ɗakin Allah. Ka tuna ramin da muka yi a wurin nan inda muka sha wahala. Imam amma mun yi ne dan Allah. Nan bangon nan yadda bai kai kuma ka zo da rana ɗaya a rana tsaka kasa an ce ka kashe kai ba za ka kashe ba. Sai mun yi in kana zaton ne za mu kama ka mu yi kokowa da kai mu caje ka mai menene, ba za a yi haka ba. Akwai hukuma. Saiti ne ba mu gama ba. Amma za mu gama saiti. Za mu zauna da lauyoyi da ake yi a duniya duk inda ake zama a yi dokar da za mu zauna da su da sauransu. Idan mutum ya zauna sai mu ce masa yanzu kawai wayan ka ta mu ba mai ce ma komai sai a gangara ga ofis ɗin su can su zo su tafi da kai. To kusan sai an yi haka, sai nake ganin bai kamata mu yi haka ba. In kun shigo ku kashe. Wannan shine. Kuma duk musulmi wannan abin yana ɓata masa rai. Duk musulmi na Allah ya isa. Ko mantawa kai muna ma Allah ya isa. Baka ɗauki abin da muhimmanci ne ba yi sa ka manta. Ana manta ranar biyan albashi saboda tana da muhimmanci. Wannan ba wai ma maganan wannan abun nan ba. Ai in ka je shi me yake da suna arnan Najeriya, in ka ce masa Allah ya sace shi kenan an gama mu ci gaba da harka, ba zai dawo ba, ya tafi kenan. Amma in ka ce masa ba komai to ya san zaka dawo, baka ƙyale ba. Ku annan Najeriya sun yadda musulmi ya ce masa je kalla ya isa an gama magana. Ko ka dawo ba abu da ko ubansa ka kashe zai ƙyale ka. Amma ya ce maka ba komai to ka san zai rama. Bana ne dai aka tafi a haka, amma baɗi muna nan. In Allah ya kai ni shi kenan, in kuma Allah ya kashe ni shi kenan. In kuma Allah bai karɓi ran nawa ba, an ci gaba da wannan abun din kuma Allah ya hana ni na kasa wancan abun mai bin ya bi, tun da wannan magana bai kamata ƙwarai ta ba, sai dai kawai ku ga 'yan sanda zaune. Wayannan mai aikin su ce lafiyar mu suke kula da shi. Na'am. Eh? Ban ji ba? Aka bi?
Bayan ce a kashe waya sai aka sa cikin silent.
To, wannan duk ya rage nashi ai saboda rashin dokar ne yasa ai. An ce a kashe waya shi kuma ya sa ta silent. Shi kenan. Ba komai wannan da Allah ku daina jagulgula abu ɗaya biyu, maza ba sa magana biyu. Aljawabu la ta ce ko ba kan hansa ne ba. A'a, akan hansa dai to ba amsa akai. Aljawabu ma tara. Eh?
Amma bayan da yake so yi da shi.
Akan wayan?
Eh, akwai wani abu da ake sawa misali.
Kai da Allah babu. Kafin ka ga biri biri ya ganka. Shi wannan ma da ma na ma ga hoton shi tukuna na ga ina yake waye. Tukuna dan da ko da ke baka raina ma mutum za ga mutum dan kwadi amma malam a duniya bala'i ne shi. Wannan mun kashe kuɗi sama da 500,000.
Duk sabis ɗin wannan jone-jone ƙarya ce. Ƙarya ce malam. In an gwada babu abu na injiniyoyin nan daga Indiya aka zo mana da abin da sam baya yi illa dai ya burkuta abu. Akwai kuma na me za mu zauna ma in haka ne mu da masallacin mu kuma sannan sai mun ɗauko wani abu mun sa. Shi yasa na ce muku magana akan waya ku batta. Duk abin da baka tsammani ba ina nan ba nan dan aka aje shi mai abu na iri iri, akwai na kurtu, akwai na wane ne, akwai wane ne. Injiniyoyi daga nan har zuwa sabis ɗin sun auna ta mita nawa ne, daga mai mita kaza, mai mita kaza, mai ɗauke mita kaza, mai ɗauke mita kaza. Duk inda aka shirya an ɗauke sabis, akwai masu fasa shi, akwai wayoyin da sun fi ƙarfin sabis ɗin, ɗauke sabis ɗin sai su dawo da shi. Da Allah ku daina ganin rigata. Hey, ku daina kallon rigata Alhaji sanda zuwa. Ba ita ba ce ba. Sai in na sa ta kiyo ku ce na fai kabilanci. In na sa wannan ku ce na sa Alhaji sanda zuwa, bari zan koma ta kiyo. Ku kira ni daidai. Ba komai, aljawabu ma tara. Nan tambayoyin lokaci ayi ko? To haka nan wannan duk ganganci ne na ɗan adam. Ai kaman ka ce zaka kawo kwata kwata wannan abu malam babu shi. In ma da shi to wannan yin kai malam ɗauke sabis ba ƙaramin abu ne ba ka ɗauke sabis. Yanzu ko wancan Najeriya da aka ɗauke sabis a wa'incan kwanaki na baya, waɗanda aka ɗauke sabis ɗin su nasu wayoyin suna da sabis. Nam. Aka ƙyale na gaya ma malam Aisha ta kai shiru, kai shiru ba komai, kai dai abin da za ka yi ka dinga bi na, kana yawan tuna min, kana yawan tuna min za mu samu harkar. Daga doka, daga oda, daga can za mu samu harkar. Shenan ne ina gaya wa yan uwa ne, ka san ai suka kalli aka ce ai saboda ni dan ƙauye ne, ai akwai abin da ake kawo a ɗauke sabis ɗin gaba ɗaya ɗan birni. Najeriya kanta an kasa ɗauke sabis ɗin. An ɗauke sabis jiha kaza, jiha kaza, jiha kaza. In ka je ka same su za ka tada duk da sabis ɗinsu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahman ar-Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.